Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. A yan uwa masu girma, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Saumu Ramadan, wanda wannan gidan rediyo mai albarka, Himma Rediyo, mai zango na 91.1 a wannan wato zango na FM. Da fatan Allah madaukin sarki ya ƙara mana himma domin gabatar da abin da za mu nemi yardar Allah a cikin wannan wata na Ramadan. Fatan kuma su ma Allah madaukin sarki ya ƙara ɗaukaka lamarinsu, ya saka wa wannan ma'aikata da alkhairi. Mu kuma da muke gabatarwa, Allah ya ƙara mana ikhlasi, ya sa domin sa muke yi, kuma ya karɓa mana. Yan uwa masu girma, kamar yadda muka ji cikin abin da ya gabata na wato shirye-shiryen wannan wata mai albarka, yau muna rana ta uku kenan a cikin wannan wata wanda yake mai albarka. Kuma kamar yadda muka ji abubuwa da suka gabata a baya, wato na cewa a ƙara himma, a zage dantse, a yi amfani da lokaci, kar a ɓata lokaci cikin abin da wato ba zai amfani mutum ba. Azumi, kamar yadda malamai suka yi bayani, kala kusan uku ne. A cikin shirye-shiryenmu da suka gabata na ɗan yi ishara zuwa ga haka. Wato Ibn Qudama ya kawo a cikin littafin Muktasaru Minhajul Qasidin cewa azumi kala uku ne. Akwai azumi na gama garin mutane, akwai azumi na salihan bayi wanda sun wuce waɗannan gama garin, akwai kuma azumi na 'yan gaba-gaba waɗanda suka fi kowa daraja a cikin azumi. To wanne ne azumi na al'awam, wato gama gari? Shine azumin da mutum ya yi shi ya kare al'aurarsa daga sha'awa-sha'awi, ya kare bakinsa daga ci ko sha. Wannan shine azumi na gama garin mutane. Mutum ya kare waɗannan guda biyun, baki daga ci da sha, sannan al'aurarsa daga sha'awa ta iyalinsa ko baiwarsa. To wannan shine azumin gama gari. To wanne ne azumi mai mataki na biyu? Shine azumin da ake kiran shi da wato saumul khawas, wato azumin keɓantattun bayin Allah. Su ne waɗanda idan suna azumi, bayan sun kare farji daga zinace-zinace ko kuma a'a daga sha'awa-sha'awi na matansu ko bayinsu, sannan kuma a lokaci guda sun kare bakinsu daga ci da sha, to suna ƙarawa da gaɓoɓinsu duka na jikinsu suna azumi. Ido yana azumi, ba sa kallon abin da yake na haram. Bakinsu yana azumi, banda barin ci da sha'a, suna kare bakinsu daga ƙarya, shaidar zir, yi da mutane, na'am, da kuma wato giba, cin naman al'umma, makamancin irin waɗannan duk gaba ɗaya suna nisantar wannan. Hannunsu yana azumi don ba sa ɗaukan abin da yake na haram. Ƙafarsu tana azumi don ba sa zuwa inda ake aikata haram. Kunnensu yana azumi domin ba sa saurarar haram. Hancinsu yana azumi domin ba sa sansanar abin da Allah ya haramta musu sansana. Duk gaɓoɓin jikinsu suna azumi. Wannan shine azumi ko masu azumi a mataki na biyu cikin bayin Allah. Akwai kuma khawasul khawas, wato azumi ne na keɓantattun keɓantattu. Su wane ne waɗannan? To su ne waɗanda zuciyarsu ita karan kanta duk sun haɗa wa'incan na bayan. Duk abin da aka lissafa a baya, wa'incan suna yi na azumi, to su ma suna yi, kuma sai suka ƙara da azumin zuciya. Ba su da wata himma sai ta neman yardar Allah, ba su da wata himma sai ta neman aljanna, ba su da wata himma sai ta tsarkake niyoyinsu, ba su da wata himma sai ta tsoron Allah. Duk wani abu na tunanin banza da na wofi baya zuwa wa zuciyarsu domin sun tsarkake zukatansu daga haka. Waɗannan su ake kira da khawasul khawas. To kowa sai ya duba gwargwadon yadda Allah ya sare ma kai azumi irin wannan, amma dai a cikin aikin kirki an fi so a tafi can mataki na ƙarshe. Wannan shine a ɓangaren azumi kenan. A ɓangaren da ya shafi sallar tarawihi, In son samu ne, ka tafi matakin ƙarshe kamar yadda muka ji, ka zauna a yi sallar nan da kai har ƙarshen ta, sallar tarawih tare da liman kuma a masallaci. Idan ka ga ba ka da lafiya ko ba za ka iya jure tsayuwar ba har a gama, to yi abin da za ka iya, raka'a huɗu ce, raka'a shida ce, ka bi ta da wuturi guda ɗaya, Allah amfana, Allah sa mata albarka. An fi son ka yi aikin da in ka fara shi tun farkon Ramadan ya zama har ƙarshensa shi za ka yi ta yi har watan azumi ya ƙare. Sannan abu na gaba bayan mun ɗauke maganar sallah, to sai maganar kuma ciyarwa, wadda ita ma yana daga cikin abin da muka ɗan yi tsokaci a baya. Na faɗa a wancan lokaci cewa ba dole ba ne abin da mai kuɗi wane ya yi ni talaka ni ma zan iya. A'a, ba ni da gashin wance ba zan ce zan yi kitson wance ba, sai ne gwargwadon abin da zan iya. Dabino 5 ne, dabino 10 ne, dabino 20 ne, ruwa ne guda biyu, uku ne, 10 ne, 20 ne, leda ɗaya zan iya siya, leda biyu ne, gwargwadon yadda Allah ya sare mun. Kowa ya nemi aljanna. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Kowa ya yi akan yadda zai iya. Kar ka kallafa kanka, kar ya zanto ka yi sadaka a yau, gobe ba ka da damar yi. Ka yi abin da in ma cancanawa ne, ka lissafa gaba ɗaya kuɗinka ₦10,000 ne da za ka iya fitarwa. To lissafa 10,000 nan a kwana 10 farko kafin Allah ya kawo ta 10,000. In kuma 10,000 nan ma a cikin kwana 30 ɗin za ka raba ta kullum 500 500 misali, ko kullum 250, iya fiya wata kaɗai za ka iya siya leda ɗaya, Allah ya mata albarka. Khudhu min al-a'mali ma tutiqun. Wannan shine matashiyar wannan wato darasin namu. Kowa ya ɗauki abin da yake ganin zai iya. Kowa ya ɗauki abin da yake ganin zai iya. Sannan idan mun dawo ɓangaren abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, an samu bayin Allah magabata waɗanda a rana ɗaya sukan iya yin sauka biyu, kaga a wata suna da sauka 60 kenan. Akwai wanda kullum sai sun yi sauka guda ɗaya, kaga a wata suna da sauka nawa? Sauka 30 kenan. Wasu kuma sukan yi sauka, wato duk kwana 15 sukan yi sauka ɗaya, kaga sauka biyu za su yi a watan. Wani ma kuma kullum izu 2 kacal zai iya yi, kaga a watan suna da sauka ɗaya. To abin nufi a nan wurin cikin kawo wannan kashe rabe-raben na magabata ko kuma a'a na aikin kirki na karatun Alkur'ani shine kowa ya duba ya gani menene abin da zai iya. Ka ɗauki iya abin da za ka iya. In kullum za ka yi izu 1 to, in kuma kullum izu 2n za ka yi, shine dai abu musamman ma mahaddata Alƙur'ani wanda Allah ya azurta su da wannan baiwa da wannan karama ta hadda Ƙur'ani mai girma, to su ne dai ƙarshen malalaci a cikin mahaddata shine wanda kullum zai yi izu 2. Haka suka ce. Idan ku za ka iya yin sama da haka, to wannan shi aka fi so. To ire-iren wanda ba su haddace Ƙur'ani ba, to kowa ya tsaya ya maimaita iya inda ya iya kullum ta Allah a ce kana da wani wuridi ko wani lazimi na karatun Alƙur'ani mai girma wanda za ka dawwama a kai cikin watan Ramadan ɗin har ya fita, kar ka janye kuma kar ka fasa. Ya zama ko wasu uzurruka za su shigo maka, to ya zamto dai wannan wuridin musamman ma bayan asuba ko cikin dare bayan an gama tarawihi an ci abinci kafin a kwanta, duk dai lokacin da mutum ya samu na dama. A gani wannan shi ma wani abin kirki ne. Sannan kuma a cikin abubuwa na gaba shine halartar wuraren darussan alkhairi, musamman ma wuraren da ake fassara Alƙur'ani bisa tsari irin na magabata. Wannan shi ma wani abu ne da ya kamata mutum ya ɗaukar wa kansa iya abin da zai iya. Mu ɗaukar wa kanmu iya abin da za mu iya. Abin nufi, ana iya yin tafsiri wasu da safe suke, wasu bayan la'asar, wasu kuma bayan asham. Kenan kamar misali ƙarfe 9 zuwa 10 wasu suke, to kaga guda uku. In kaga jikinka zai iya jurewa ka halarci duka uku, alkhairi ne, nurun ne ala nur.
In ka kuma ba za ka iya halartar duk ukun ba, to ka zaɓi wani lokaci da ka ga ya zama munasib, da ya dace da shagulgulanka na wannan wata mai albarka. Ana so mutum ya zama mai tsari. Duk wanda ya zanto yana da tsari, to lallai ya cimma rabin rayuwarsa, saboda suna cewa at-tadbiru nisful ma'isha. Ka zaɓi guda ɗaya ko guda biyu a cikin ukun nan ka halarta, kuma ya zanto ka kiyaye tun daga farkon Ramadan har ƙarshensa tutur haka kake yi. Daga cikin abin da ya kamata a ce mutum ya ɗora wa kansa abin da zai iya, akwai ciyarwa. Ita wannan ciyarwa ta Ramadan, ina nufin ciyarwa banda waccan ciyarwar ta neman yardar Allah wadda za ka yi wa bayin Allah. Ina nufin ciyarwa ta wajibi hatta ta gidanka. Kar ka kallafa wa kanka abin da Allah bai baka ba, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. A ta ciyarwa ta iyali da ta zama wajibinka, ɗora wa kanka abin da za ka iya. Kar ka takura kanka ya zanto yau ka kashe gaba ɗaya abin da ka mallaka a yau, gobe kuma ku zo ku yi zugun-zugun. Iyalanka su rasa inda za su sa rayuwarsu. Sun kai azumi amma babu abin da za su ci, saboda a jiya abin da ka samu gaba ɗaya ka kashe shi. To babu wato tsari a cikin wannan. Ka ɗauki abin da kake gani za ka iya a tare da kai a wannan wata na Ramadan, hatta wurin ciyar da iyalanka. Wannan shine tsari, kuma shine abin da ya kamata mutum ya kiyaye. In kai wannan tsarin, in Allah ya yarda, za ka wanye da duniyar ka lafiya, za ka wanye da dukkanin aikin alkhairi lafiya, domin ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine wanda aka dawwama ana yi komai kankantarsa. Alqasd alqasda tablugu. Ku dinga ɗaukan daidai tsaka-tsaki. Kar ka wuce gona da iri ka ɗora kanka abin da ba za ka iya ba. Kar kuma ka zanto can ƙasa cikin malalata. In ka tsara, in Allah ya yarda ka tafi a haka, ina fatan insha Allah ka ɗau wannan shawara. Shawara ce ta Annabi, ba tawa ba ce, cewa a tsaya a tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ummatan wasata, al'umma ce tsaka-tsaki wadda ba ta zarmewa ta wuce gona da iri, kuma ba ta kasala ta zama malalaciya. To in ka ɗauki wannan, ka tafi bisa wannan tsari da kuma shawara ta Annabi alaihi salatu wassalam, to za ka wanye da duniyar ka lafiya, kuma ka tafi kana jin daɗin aikin alkhairin da kake gabatarwa. To da wannan in shawarwari nake ƙara haska mana, lalle lalle mu tsaya mu yi abin da ya kamata in uwa. Lokaci, mu ribaci rayuwarmu kafin mutuwa ta zo, mu ribaci lokacinmu kafin rashin lokaci ya zo, mu ribaci samartakanmu kafin tsufa ya zo, domin yana nan tafi. Sannan mu ribaci wato dama kafin rashin dama ta zo. Mu ribaci wadatar mu kafin tsufa ya zo mana, wadatar mu kafin talauci kai ya zo mana. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da za su zaburar da mu, ‘yan uwa masu girma. Ina fatan Allah ya sa wannan ɗan matashiya muna ɗan fahimtar me ake cewa. Allah ya ƙara mana basira, ya ƙara mana fahimta, ya ba mu ikon aiki da daidai, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon aikatawa. Allah ya wa rayuwar mu albarka. Allah ka sa mu yi da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.